Dare na 44, Shahrazad ta ce da Sarki Shahriyar, ya mai martaba, na samu labari cewa saurayi gurgu ya ci gaba da labarta labarinsa ga mahalarta walimar abokin tela. Ya ce da su, da na ji waɗannan zantuka daga bakinsa, fushi mai tsanani na yi, na ce da shi, kai tsoho, wallahi surutanka sun ishe ni, tun da ka taho nan, ko aska baka ɗauko ba, so kake ka kashe ni da surutu? Sai ya ce da ni, ranka ya daɗe shugabana, ni ne wanda mutane ke wa laƙabi da Asamitu, wato mai ƙarancin zance. Saboda ƙarancin zance na, saɓanin sauran ƙannena guda shida, babba daga cikin ƙannen nawa sunansa Albaibuk, sai wanda ke biye da shi mai suna Hidaru, shi kuwa na uku sunansa Baqiku, sai na huɗu mai suna Alkauzu Al'aswani, sai na biyar kuma mai suna Alfisharu, na shida ana kiransa Shakaliku, sai na bakwai wanda ake wa laƙabi da Asamitu, ma'ana mai ƙarancin zance, kuma ni ne mai wannan suna na ƙarshe. Surutan wanzamin nan suka wuce gona da iri. Na ji zuciyata kamar za ta fashe saboda tsananin buguwa da take. Nan sai na kirawo yaron aiki na, nace da shi, kaiwa ne, je ka cikin ɗaki ka ɗauko dinari 1 ka baiwa wannan wanzamin ya fice min daga gidana, na fasa yin askin. Yayin da ya ji zancen da na yi wa ɗan aike, da wuri ya buɗe jakarsa, ya ɗauko aska ya riƙe a hannunsa, ya ce da ni, ranka ya daɗe, wani irin zance kake yi haka? Wallahi ba zan anshi kuɗi daga gunka ba har sai na gama aikina. Ya zama dole in yi maka aski, in yi maka hidima. Wajibi ne a kaina in biya maka bukatarka, in biya maka bukatunka. Ko ba za ka bani ko sisi ba, ko ba za ka bani kuɗi ba. Idan kai baka ganin darajata da kimata, to ni ina ganin kimarka. Mahaifinka, Allah ya ji kansa, ya kasance mai kyautatawa ne a gare ni. Kafin rasuwarsa, wata rana a irin wannan rana mai albarka ta Juma'a, ya aika aka kirawo ni. Na taho gunsa, na iske shi zaune a majalisa tare da wasu jama'a daga cikin abokansa. Sai ya umarce ni na yi masa ƙaho. Sai na ɗauko wannan na'ura ta ma'aunin yanayi, na auna yanayi, na auna yanayin. Sai na ɗauko wannan na'ura ta ma'aunin yanayi, na auna yanayin, na ga mummunan sakamako. Yin ƙaho a daidai wannan lokaci abu ne mai wuya. Sai na sanar da shi hakan. Sai ya haƙura ya bi umarnina, ya jira har zuwa lokacin da na sake aunawa. Na ga yanayi ya daidaitu, babu matsala idan aka yi ƙaho a wannan lokaci. A daidai wannan lokacin ne na yi masa ƙaho, bai Musa min aikina ba, godiya ya min. Haka zalika jama'ar da ke zaune tare da shi duk sun yaba ƙorewata. Sai mahaifin naka ya ɗau dinari 100 ya bani sakamakon aikin da na masa. Da na ji waɗannan kalamai daga bakinsa, da na ji waɗannan kalamai daga bakin wannan lalataccen wanzamin, na ce da shi, kada rahamar Allah ta kai ga mahaifina, kada rahamar Allah ta kai ga mahaifina, in dai har ya san mutane ire-irenka. Da ya ji zance na sai ya fashe da dariya ya ce, La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Sarki ya tabbata ga wanda yake canzawa, amma shi baya canzuwa. A zatona kai mai cikakken hankali ne. A zatona kai mai cikakken hankali ne, ashe ban sani ba, rashin lafiya ya taɓa kwakwalwarka. Allah Maɗaukakin sarki a cikin littafinsa ya ce, da masu ɓoye fushi, da masu afuwa ga mutane, to waɗannan Allah na ƙaunar su. Amma kai na yi mamaki, amma kai na yi maka uzuri, kuma ban san me yasa kake gaggawa haka ba. Mahaifinka lokacin da yake raye, babu wani abu da yake aiwatarwa face sai ya nemi shawarata. Masu magana suka ce, abokin shawara amintacce ne. Kuma ba za ka taɓa samun wani da ya fi ni ƙwarewa a al'amura na rayuwar yau da kullum ba. Ni da nake tsaye akan kafafuna ina maka aiki, ban ce na gaji ba, ban ce na gaji da kai ba. Sai kai da kake zaune ana maka hidima, za ka ce ka gaji da ni, har ma kake ƙoƙarin korata? Kuma ina haƙuri da kai ne saboda kyautatawar da mahaifinka ya min kafin rasuwarsa. Sai na ce da shi, wallahi ka ishe ni da surutai da zantuka da ba su da ma'ana. Ka ishe ni da surutai da zantukan da ba su da amfani. Ni ban buƙaci komai daga gare ka ba, illa ka min aski. Idan ka gama ka yi tafiyarka, ka ƙyale ni. Bayan nan sai na nuna ɓacin raina, bayan nan sai na nuna ɓacin rai da fushi mai tsanani. Na yunkura zan tashi in bar gun, duk da cewar ya jike kaina da ruwan sabulu. A nan sai ya ce da ni, A yanzu hakika na fahimci cewa ka kai makura a fushin da kake da ni, amma duk da haka ni ba zan ga laifinka ba, domin kai mai raunin hankali ne, yaro ne kai mai ƙarancin shekaru. Yaro ne kai mai ƙarancin shekaru. Ba da jimawa ba nake goyon ka a bayana in kai ka zuwa makarantar tsangaya. Da na ji haka daga gare shi, da na ji haka daga bakinsa, na ji zuciyata kamar za ta fashe saboda tsananin ɓacin rai. Cikin tsawa na ce da shi, ya kai tsoho, na haɗa ka da Allah da Annabi. Tashi ka tattara kayanka ka fice min daga gida, ka ƙyale ni in ci gaba da harkokina, kai ka yi tafiyarka. Bayan na faɗa masa haka, saboda tsananin ɓacin rai, na kama rigata na yage ta. Yayin da ya ga na aikata haka, a nan sai ya ɗauko askar tasa ya watsa ta. Askar tasa ya wasa ta. Ya ɗau lokaci mai tsawo yana wasawa, yana wasa askar tasa. Haƙurina ya ƙare, har sai da na ji kamar ruhina zai fice daga jikina. Sannan bayan na gama sai ya gabato guna. Ya ɗaura hannunsa a kaina, ya aske ɗan kaɗan daga gashin kaina. Ya aske ɗan kaɗan daga gashin kaina. Sannan ya ɗauke hannun nasa daga kaina ya ce da ni, ranka ya daɗe, ranka ya daɗe shugabana. Shi fa gargawa aikin shaiɗan ne, saboda tsananin ɓacin rai, ban ce da shi uffan ba. Sai ya sake buɗe bakinsa ya ce, ranka ya daɗe, na san baka san matsayina a garin nan ba. Hannun nan nawa shi ke wa sarakuna, hakimai, wazirai, manyan attajirai da masu manyan mukami aski a garin nan. Da ke garin nan aski. Sai na ce da shi, ka bar abin da bai shafe ka ba. A yanzu ka sanya kunci a cikin zuciyata, ka wargaza mini lissafi. Maimakon ka yi abin da ya kawo ka, amma sai ka ta cika ni da surutai da ba su da amfani. Kake shiga shirgin da ba naka ba. Da ya ji haka daga gare ni, da ya ji haka sai ya ce da ni, watakila hanzari kake ko? Cikin fushi na amsa masa da cewa, eh, eh, eh. Sai ya ce, ka yi hankali, ka yi a hankali. Sai ya ce, ka yi a hankali, kar ka yi gargawa, domin gargawa na daga cikin aikin shaiɗan, kuma shi gargawa yakan sanya mutum nadama da rashin samun nasara. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, mafi alkhairin al'amura su ne waɗanda babu gargawa a cikinsu. Ni kuwa wallahi kokonto nake game da lamarinka, na kosa domin sanin abin da ya sanya kake gargawa haka. Mai yiwa ya zama alkhairi idan ka sanar da ni, saboda tsoro nake kada wani abun ya ritsa da kai. Kuma kaga a yanzu sa'o'i 3 kacal suka rage a tada sallar Juma'a. Da ya gama faɗa min haka, sai ya fusata ya wullar da askar. Sai ya fusata ya wullar da askar da ke hannunsa. Ya sake ɗaukar wannan na'ura ta ma'aunin yanayi, ya nufi tsakar gida da ita. Ya ɗau lokaci mai tsawo yana dubar hasken rana. Daga bisani ya dawo ya ce da ni, sa'o'i 3 suka rage a tada sallar Juma'a, babu ƙari babu rage. Cikin ɓacin rai nace da shi, don Allah ka min shiru, ka min shiru da bakinka, ka sanya kunci a cikin zuciyata. Da ya ji zance na sai ya ce, da ya ji zance na sai ya dawo ya sake ɗaukar askar ya wasa ta. Ya aske wani ɓangare daga gashin kaina, sannan ya ce, ni ma a cikin damuwa nake sakamakon hanzari da na ga kana yi wanda ban san dalili ba. Da ka sanar da ni dalilinka na yin hanzari, da hakan zai fiye maka alkhairi. Domin kai ka san cewa mahaifinka baya aiwatar da wani al'amari sai da shawarata. Yayin da na ga babu hanyar kuɓuta daga surutansa mara ma'ana, a zuciyata na ce, gashi lokacin tsayar da sallar Juma'a ya yi, gashi lokacin tsayar da sallar Juma'a ya kusato, kuma ya zama dole na fice daga wurinta kafin a idar da sallar Juma'a. Kafin a idar da sallah, jama'a su fara fitowa daga masallaci. Idan na yi jinkiri ban je a daidai lokacin da ta bani ba, to lallai za a samu matsala. Yaya zan yi don na samu isa gunta? Yaya zan yi don na samu isa gunta? Sannan sai na ce da shi, ka takaita zantukanka, yi maza ka kammala min aikina, ka daina waɗannan surutai da kankanba da kake yi, saboda a yanzu akwai wani taro na liyafa da aka gayyace ni. Akwai wani taro na liyafa da abokaina suka gayyace ni, nake son tafiya. Yi maza ka ƙara samin askin. Yayin da ya ji an ambaci liyafa sai ya ce, yawwa, wannan rataka ta yau rana ce mai albarka sosai. Rana ce mai albarka sosai a gare ni. Na auni sa'a, domin dama jiya na gayyaci abokaina liyafa gidana. Amma sai na mance ban shirya musu abincin da za su ci ba. A yanzu da na ji ka ambaci liyafa, a yanzu da na ji ka ambaci liyafa, ni ma sai abin ya zo min a rai. Ni ma sai abin ya zo min a raina.
Na tuno da tawa liyafar, gashi lokaci ya gabato, hakika na yi abin kunya ga abokaina. Sai na ce da shi, in dai wannan ne, kar ka samu damuwa, tunda dai kaga yau an gayyace ni liyafa, ba zan yi ni a gida ba. Kai sai ka kirawo abokan naka su taho zuwa gidana. Duk abin da ke cikin gidana na abinci da na sha na mallaka maka. Amma da sharaɗin zaka daina surutan nan da kake yi, ka gaggauta ƙara samun aski ba tare da jinkiri ba. Sai ya ce min, ka gaggauta ƙara samun aski ba tare da jinkiri ba. Sai ya ce min, Allah ya saka maka da alkhairi, amma ina so ka siffanta min ire-iren abubuwa na ci da sha da ke cikin gidan naka, wanda zan gabatar wa abokaina a matsayin abincin liyafa. Sai na ce, a cikin gidan akwai manyan farantai guda 5 cike suke da abinci, sannan ga dafaffun kaji guda 10 tare da soyayyen naman rago. Sai ya ce min, to taho min da su nan na gansu. Ba tare da jinkiri ba na yi umarni aka kawo masa duk abin da na ambata masa, dukkan abin da na ambata masa, dukkan abubuwan da na ambata masa ya gansu. Da ya gani sai ya ce da ni, da ya gani sai ya ce, saura abubuwan sha. Sai na ce, su ma akwai su tare da ni. Ya ce, taho min da su. Ya ce, taho min da su su ma na gani. Take na sa aka kawo masa su. Sai ya ce, madalla, Allah ya maka albarka, ka yi min karanci sosai. Yanzu saura turaren wuta da na shafawa a jiki. Ba tare da jinkiri ba take na sa aka taho masa da ma'aji da ke ɗauke da nau'i iri daban-daban na turaren wuta da na shafawa, wanda kimarsu ta kai dinari 50,000. Ya yi ta dubar su bai ce uffan ba. Ni gashi lokaci ya ƙure min, kuncin zuci ya min yawa. Sai na ce da shi, karɓi wannan ma'ajin na mallaka maka da abin da ke ciki, da abin da ke kunshe ciki. Dan darajar Annabi Muhammadu ka ƙara samun, dan darajar Annabi Muhammadu ka ƙara samun askin nan. Sauri nake, na makara sosai. Sai ya ce da ni, wallahi ba zan anshe su ba, ba zan anshe su ba har sai ka buɗe min ma'ajin na kidaya abubuwan da ke ciki, abubuwan da ke kunshe ciki baki ɗaya. Take na yi umarni ga yaron aikina ya buɗe masa ma'ajin. Yayin da aka buɗe masa, yayin da ya ga an buɗe, kawai sai ya wullar da askar da ke hannunsa, ya zauna ƙasa, ya fara ɗaukar kwalaben turaren ɗaya bayan ɗaya yana buɗewa ya sussuna. Hakan ya sanya na ji kunci sosai a raina, na rasa yadda zan yi. Jim kaɗan sai ya ɗauki askar tasa, ya gabato ya aske ɗan kaɗan daga gashin kaina. Ya ce da ni, ya kai ɗana, ban sani ba, kai ya kamaci na yi wa godiya ko kuma mahaifinka. Kai ka ɗau ɗawainiyar abubuwan da zan gabatar a liyafar da na shirya wa abokaina. Kuma daga cikin waɗanda na gayyato, kuma daga cikin waɗanda na gayyato, duk babu wanda ya cancanci wannan hidima ta alfarma, domin gabaki ɗayansu matsiyata ne, ma'abota barkwanci. Ga su da surutu da zantuka da ba su da ma'ana, ba kamar irina ba da ke da ƙarancin zance, wanda baya kula abin da bai shafe shi ba. Da na ji waɗannan kalamai nasa na yi dariya a fuska, amma zuciyata kamar za ta fashe saboda tsananin ɓacin rai. Na ce da shi, ni da ka kammala min asina, ni da ka kammala min asina in tashi in tafi inda zani, kai ma ka yi tafiyarka gun abokanka, domin na san a yanzu suna can zaman jiranka. Sai ya ce, ai ni bani da wani buri, ai ni bani da wani buri da ya wuce na sada ka da waɗannan abokai nawa ka gansu, domin su suna daga cikin 'ya'yan mutanen da ba su da yawan zance. Dan idan ka kalle su sau ɗaya ta hakika za ka bar duk abokanka ka yi abota da su. Sai na ce da shi, gaskiya ka yi dacen abokai, ya zama dole wataran in gayyace su liyafa nan gidana. Sai ya ce, idan kana buƙatar haka, yau zan bi ka mu tafi tare zuwa, yau zan bi ka mu tafi tare. Yau zan bi ka mu tafi tare zuwa liyafar da aka gayyace ka. Idan ya so gobe sai na gayyato maka abokan nawa zuwa gidanka. Amma kafin nan, ka ɗan jira ni, zan ɗau waɗannan abubuwa na liyafa da ka bani. Zan kai wa abokaina su ci ba tare da sun jira ni ba.
Da na ba su zan dawo gunka mu tafi tare zuwa gun abokanka. Zan kasance tare da kai duk inda zaka. Babu damuwa idan na ƙyale abokaina a gidana su kaɗai na taho wurinka muka tafi tare. Da na ji zancensa, hankalina ya tashi matuƙa sosai. Na ce, la haula wala quwwata illa billah. Cikin ɓacin rai na ce da shi, kai ke tafiyar ka gun abokanka. Kai ke tafiyar ka gun abokanka ka zauna tare da su ku yi raha, ni ma ka ƙyale ni na tafi zuwa gun abokaina. Na tafi zuwa gun abokaina in zauna mu yi raha tare da su a wannan rana ta yau, domin a yanzu suna can zaman jirana. Sai ya ce, ba zan ƙyale ka ka tafi kai kaɗai ba. Sai na ce da shi, wannan wuri da zan tafi ba kowa ake bari ya shiga ba, sai ni kaɗai. Sai ya ce, a zatona kamar kana da alƙawarin haɗuwa da wata mace. Idan kuwa ba haka ba, babu yadda za a yi ka ki amincewa in tafi tare da kai zuwa inda zaka. Kuma kai ka san na fi kowa cancanta na kasance tare da kai duk inda zaka. Zan taimaka maka akan duk bukatunka. Domin ina jiye maka tsoron kar ka je ka shiga gidan wata mace bare wacce ba halaliyarka ba. Rayuwarka ta salwanta a banza, domin kuwa a wannan gari na Bagdada babu wanda zai aikata irin haka, babu wanda zai aikata irin wannan ayyuka ya kwana lafiya, musamman ma a irin rana ta yau ta Juma'a. Kuma hakimin garin Bagdada mutum ne mai tsananin rashin tausayi. Sai na ce masa, kai tunka ya kai wannan lalataccen tsoho, wani irin zance ne wannan kake faɗa min? Wani irin zance ne wannan kake faɗa min? Wani irin zance kake faɗa mini haka? Da ya ji wannan furuci daga bakina, sai ya shiru zuwa wani lokaci, zuwa lokaci mai tsawo, bai ce komai ba, har lokacin da sallah ya gabato, aka yi kiran farko, liman ya soma huɗubar Juma'a. A daidai lokacin ne ya ɗau aska ya ƙarasa min aski. Sai na ce masa, yi maza ɗau wannan abincin ka tafi gun abokanka, ina nan jiranka, je ka dawo, je ka dawo ka raka ni. Ban gushe ba ina masa dabaru da yaudara don ya tafi ya ƙyale ni, na yi tafiya ta ni kaɗai. Bayan na faɗa masa haka, sai ya ce da ni, na lura yaudara ta kake son yi don ka tafi kai kaɗai, ka je ka jefa kanka cikin musibar da ba za ka iya kuɓutar da kanka ba. Dan Allah ina roƙonka kar ka tafi har sai na kai wannan abubuwan na liyafa ga abokaina na dawo gunka, sai mu tafi tare. Dan na san abin da zai auku game da lamarinka. Sai na ce masa, to je ka, zan zauna jiranka har zuwa lokacin da zaka dawo, amma kar ka jima. Sai ya kwashe duk abubuwan da na bashi na ci da sha da sauransu, ya fice da su. Bayan ya fice waje, sai ya kirawo ɗan dako ya ɗaura masa abincin liyafar baki ɗaya, ya yi masa umarni da ya kai su zuwa gidansa. Sannan sai ya dawo ya laɓe a wani lungu ya ɓuya. Ni kuma a daidai wannan lokaci na riga da na kintsa, na sanya mafi kyawun tufafina, saboda ƙurewar lokaci ban samu na yi wanka ba, kuma gashi an idar da sallar Juma'a. Kuma gashi an idar da sallar Juma'a, limami ya yi sallama. Cikin hanzari na fice ni kaɗai, na kama hanya ina ta tafiya har na isa wani lungu, har na isa lungun da zai kai ni gidan su yarinyar. Na yi tattaki na gabato dab da gidan. A nan sai na ɗan waiwaya, a nan sai na ɗan waiwaya, kutsam na ga lalataccen wanzamin nan na biye da ni a baya. Na biye da ni a baya ba tare da na sani ba. Kuma gashi ƙofar gidan a buɗe yake. Ba tare da wata wata ba, kawai na kutsa cikin gidan. Sai aka yi rashin dace. Ya zamto mai gidan, wato alƙalin kenan, ya dawo daga sallar Juma'a, ya shige majalisi. Da shigarsa ya kulle ƙofar gidan da kwaɗo. A zuciyata na ce, a ina wannan shaiɗanin wanzamin ya san nan gidan zan taho, har ma ya biyo ni a baya? Da yake tun can Allah Maɗaukakin Sarki ya kaddara asirina zai tono. Da yake Allah Maɗaukakin Sarki ya kaddara cewa asirina zai tono. Sai aka yi rashin dace. Sai aka yi dace ya kasance a daidai wannan lokaci, a daidai lokacin da na shige gidan, ɗaya daga cikin kuyangin alƙalin ta yi laifi. Sai ya so ya ladabtar da ita. Hakan ya sanya ya ɗau bulala ya faɗa kanta da duka. Ta riƙa ihu tana neman ɗauki. Sai ɗaya daga cikin bayin alƙalin da ke a gidan ya ji ana lakaɗawa kuyanga dukan kawo wuƙa. Hakan ya sa ya yi maza ya je gun don ya kuɓutar da ita daga gun ubangidan nasu alƙali. A nan sai alƙalin ya ƙyale kuyangar, Ya koma kan bawan ya yi ta jibgarsa. Bawan ya ta ƙwalla ihu yana magiya, har wanda ke waje na jin ihunsa. A nan ne shi ma wannan wanzamin ya ji sautin ihu daga cikin gidan alkali. Sai ya yi zaton ko ni ake lakaɗawa duka, ko ni ake lakaɗawa duka nake ihu. Take shi ma ya ruɗe ya kama ihu yana kuka. Ya yayyaga rigarsa ya riƙa ɗibar ƙasa yana laftawa a kansa, yana ƙwalla ihu, yana ƙwalla ihu mai ƙarar gaske, tare da neman ɗaukin jama'ar unguwa. Su kuwa jama'ar unguwa da suka ji ana ihu tare da neman ɗauki, take suka yi cincirindo suka kewaye wanzamin. Shi kuwa sai kuka yake yana faɗin, "Wayyo Allah na, yau an kashe ubangidana, yau an kashe ubangidana a cikin gidan alkali." Daga nan sai ya nufi gidana yana ƙwalla ihu. Mutane unguwa na biye da shi a baya. Ya shiga gidana, ya shiga gidan ya sanar da mutanen gidan baki ɗaya abin da ke faruwa. Yayin da nake laɓe cikin gidan, yayin da nake laɓe cikin gidan alkalin ban ankara ba. Kawai na ji hayaniya a ƙofar gidan. ‘Yan uwana sun yi taron dangi sun taho ƙofar gidan alkali. Hadimai da yaran aikin gidana suna ta kwalla ihu suna faɗin, "Wayyo mai gidanmu, wayyo mai gidanmu." Wannan duk ya faru ne a lokacin da wannan wanzamin ke tare da su a sahun gaba yana musu jagoranci. Rigarsa a yayyage, jama'ar unguwa na kewaye da su. Ba su gushe ba ihu suke suna kuka har suka isa ƙofar gidan alkalin. Da alkalin ya ji ihu da hayaniya a ƙofar gidansa, mamaki yayi sosai. Take yunkura ya je ya buɗe ƙofa. Ya ga taron jama'a masu yawan gaske a ƙofar gidansa. Lamarin ya rikita shi sosai, ya ce da su, "Ya ku jama'a," ya ce da su, "Ya ku jama'a, me ke faruwa a nan?" Sai yaran aikin gidana suka amsa masa da cewa, "Kai ka kashe uban gidanmu." Alkalin ya ce, "Wani laifi uban gidan naku ya aikata min da zan kashe shi? Me yasa na ga wannan wanzamin a tare da ku?" Sai wannan wanzamin ya amsa masa da cewa, "Kai ne ka lakaɗa masa duka, kai ne ka lakaɗa masa duka da bulala. Ni na ji ihunsa." Sai alkalin ya ce, "To me ya aikata da zan yi masa bulala ko ma in kashe shi? To me ya aikata da zan masa bulala ko in kashe shi? Kuma ma me ya shigo da shi gidana? Kuma ma me ya shigo da shi cikin gidana? Daga ina ya taho? Kuma ina za shi?" Sai wannan wanzamin ya ce da shi, "Kar ka zama tsohon banza mana, kar ka zama tsohon banza mana. Ni na san labarin komai. Hakikanin dalilin shigowarsa gidanka shine ya kasance diyarka tana soyayya da shi, tana ƙaunarsa yana ƙaunarta. Hakan yasa na tabbatar cewa gidanka ya shiga. Sai ka sa hadimanka suka lakaɗa masa dukan kawo wuka. Kuma wallahi babu makawa sai mun kai ƙararka gun khalifa. Kuma wallahi babu makawa sai mun kai ƙararka gun khalifa. Ko ka fito mana da ubangidanmu yanzu nan ‘yan uwansa su ɗauke shi su tafi da shi." A nan Asubahi ya riski Shahrazad ta katse hikaya ga sarki Shahriyar.